Baba Suda, Sarkin Labari.
An gano cewa wayashe makarantun Islamiyya na sahun gaba wajen samarwa da 'yan mata har da ma zawarawa masu karatun addini aikin yi.
Duk makarantar da ba malamai mata ma ganin nake makarantar za ta ɗan dinga rawa ne haka.
To amma sai dai a yayin da wasu shugabannin makarantun Islamiyyun suka tabbatar da hakan.
Kan zo su ba da gudunmawa ba tare da la'akari da abin da ake ba su ba, suna fi sabilillah.
To su kuma wasu sun ce wai ai ba wani nan zaman jiran mijin aure kawai suke yi.
Gaskiya haka ne, eh to za a iya irin shekara 1 da 'yan watanni dai, rabona da koyarwa. Dab da dai bikin dai na daina dab da aure.
To wai yashe su ma wasu mazan daga sun samu wata ‘yar masarrafar mai ƙwari gudu suke su bar Islamiyyin.
Ko da ka sami namiji ina ba da gudunmawarsa, to da zarar ya samu wani aiki yakan iya ajiye wannan.
To da alama muhawarar da ta zafi tsakanin malaman maza da su ma matan, kuma za mu ji wanne ne ba wanne ne ba, tun da dai duk ta inda baki ya karkata to ta nan wajen yawu yake zuba. Kuma su ma iyaye mata ba a bar su a baya ba, sun yi tasu muhawarar tsakanin rainon ciki da goyon ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata.
A ɗawainiyar namiji da mace, ai a mace ta fi wahala. Namiji kawai in shafa masa mai, in sa masa kayansa, ya fi sauƙi, amma ya mace.
A hannu guda kuma, kowa ya kula da lafiyar idonsa tun yana gani kafin ganin ya ɗauke ya fara neman sanda ko ɗan jagora, domin dai yau ake ranar gani ta duniya.
Kuma ido ɗan abu kaɗan zai taɓa shi zai iya lalacewa gaba ɗaya.
Ku dai kawai, ku biyo mu zuwa cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis, jajiberan Juma'a. Wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Ola Olukoyede a matsayin shugaban hukumar EFCC na ƙasa. Cikin sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar, ta ce shugaba Tinubu ya miƙa sunan Ola Olukoyede ga majalisar dattawa domin tabbatar da shi. A nan kuma alƙalin babbar kotun shari'ar musulunci da ke kasuwar Kurmi a nan Kano, Barista Abdu Abdullahi Waiya, ya buƙaci lauyoyi da su ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala tare da amfani da ƙwarewa wajen gudanar da ayyukansu. Alƙalin ya bayyana hakan ne ga gidan rediyon Dala jim kaɗan da karɓar shaidar zama lauya a babban birnin tarayya Abuja. Yana mai cewa lauyoyin su kaucewa janyo tsaiko a kan shari'a wanda hakan kan janyo tsayin shari'a, inda ya ce hakan ba daidai ba ne domin ko kotun kolin ƙasar nan ta ce lokaci ya wuce kan samar da tsaiko a shari'a. Gwamnatin Kano ta bayar da umarnin fara karɓar kuɗin alƙalami na aikin hajjin shekarar 2024 na naira miliyan 4,500,000 bayan da hukumar ta ƙasa NAHCON ta baiwa jihar Kano kujeru 5,934 a wani ɓangare na shirye-shiryen fara gudanar da aikin hajjin mai zuwa. Babban daraktan hukumar kula da jin daɗin alhazai na jihar Kano, Alhaji Lamin Rabi'u, ne ya bayyana hakan a yau Alhamis yayin da yake ƙaddamar da fara siyarwa shugabannin hukumar na ƙananan hukumomi 44 kujerun aikin hajjin mai zuwa domin fara karɓar kuɗaɗen maniyyata na wannan shekara da wuri. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, bari mu fara da ɗaukar wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ranar yara mata ta duniya tare da jakadiya Salma Hamisu Musa.
Saƙon Abba Gemu ‘yar gai cewa yake Allah ya raya mana yaranmu. Yara mata muna taya ku murnar wannan rana, sako daga Maman Hanif. Babu Suda, yara na farin ciki wasu kuma akasin haka. In ji Asiya Hafiz Rogo. Ya kamata al'umma su ringa taimakawa yara mata don bunƙasa rayuwarsu. Saƙon Ma'azzam Umar Abdulkadir. Al'amarin sai addu'a, yanzu yara ƙanana zaka ga suna talla. Sako daga Nasir Gausi Lela. Iyaye mata ku daɗa sa ido akan tarbiyyar yaranku. In ji Alawiya Tudun Fulani. Ilimin yara mata yana da matuƙar mahimmanci. Saƙon Rabi'in Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Ai dama ilimin ya mace kamar an ilmantar da duniya ne. Sako daga Sayyada Ummita Awwal Sharifai. A gaskiya mace ba ilimi akwai matsala, in ji Bello Barkum. Yara mata 'yan tallatu, Allah ya kawo muku mafita. Sako daga Saifullahi Musa Ɗanbare.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun irin yadda makarantun Islamiyya suke taimakawa matuƙa wajen samarwa da ‘yan mata har ma da zawarawa aikin yi, kuma su ma su samu lada da yawa. Domin dai su da kansu shugabannin makarantun wasunsu sun tabbatar da cewa malamai matan sun fi malamai maza yawa a makarantun Islamiyyar. Kuma yawancinsu ma ba su da aure daga ‘yan mata sai ko zawarawa. Sannan kuma a mafi yawan lokuta wasunsu sun fi malamai mazan mai da hankali da jure zuwa ba fashi ba makara. Saboda su mazan wasunsu daga wata ‘yar harƙallar ta faɗo wadda za su kama ‘yan kuɗaɗe sai kaga sun yi wa Islamiyyar ƙaura. Su ce akwai ɗan uzuri yau ba za su zo ba, domin suna ganin cewa ɗan abin da ake biyan su bai taka kara ya karya ba, can kuma za su je su kwaso da yawa. Amma su matan wasunsu ba irin wannan harkokin, domin dai a nan ne wani ɗan saurayin ma zai ganta cikin kamala da hijabi za ta gurin koyarwa ya ce ya dace ya samu mata ta gari. Ko kuma ma can a malaman makarantar ta ɗana tarko, nan da nan sai ka ga wanda ya ɗan sako-sako ta yi wub da abinta. Kaga shi kenan ita ribar ƙafa ta samu ladan koyarwa kuma ta samu mijin aure. Shi ya sa ma a wasu lokutan wasu suke ganin da zarar sun yi auren sai kaga su ma sun wa Islamiyyar ƙaura. Tunda dai wasu ma ba a unguwar za su zauna idan sun auren ba. Shi yasa gabanin auren nasu sai ka tarar malamai ‘yan matan sun fi maza yawa a dukkanin yawancin makarantun Islamiyyu ƙananu a unguwa, sun kuma zarce mazan wajen ba da gudunmawa. Kamar yadda wasu shugabannin makarantun da kansu suka shaida wa jakadun labarin Adam Abubakar Indallahi da Muhammad Tasiu Kasim.
Mata sun fi yawa. Kasancewar maza a matasa sun taso yanzu, to akwai rayuwa ta canza, da sukan zo su ba da gudunmawa ba tare da la'akari da abin da ake ba su ba, suna fi sabilillah. To yanzu kuma rayuwa ta canza wadda in mutum ya zauna ce ya ba da lokacin shi haka, to wasu abubuwa na rayuwa zai samu damar gudanar da su ba.
To wasu malaman maza dai suna ganin wai ai kawai dama dalili ne ya sa matan suke ba da gudunmawa har suke ribar ƙafa. Domin duk irin ƙoƙari da gudunmawa da suke samu daga ɓangaren malaman ‘yan mata. To kuma suna fuskantar ƙalubale mai yawa idan aka ce sun aure, domin tafiya suke su ban makarantar da ƙaton giɓi.
Gaskiya malamai mata sun fi jajircewa wajen ba mu karatu, so da sa'in ma an ba malami su suke zuwa sa'in su san abin da za a aji. Duk makarantar da ba malamai mata ma gani nake makarantar za ta ɗan dinga rawa ne haka.
To da alama dai ta inda baki ya karkata ta nan wajen yawu yake zuba, domin dai ita ma wata malamar Islamiyyar da ta kwashe shekaru tana koyarwa, yanzu da ta auren ta daina koyarwar ta tare gidan miji har ma ta samu ƙaruwa a laraya.
Hajiya.
Yaya ɗan bebin? To Allah ya ƙara lafiya, Allah ya inganta, ya albarka.
Amin amin. Gaskiya haka ne, ƙoƙari da jajircewa dai an yi daidai gwargwado dai. Kai gaskiya yanzu ba na yi.
Yaushe ne to kika daina koyarwar?
Eh to za a iya irin shekara 1 da 'yan watanni dai, rabona da koyarwa. Dab da dai bikin dai na daina dab da aure.
Ya za ki kwatanta ƙoƙarin malamai mata ko in ce jajircewarsu a musamman idan aka kwatanta da malamai maza a makarantun Islamiyya, musamman a lokacin da kike koyarwar?
Eh gaskiya malamai mata gaskiya suna ƙoƙari wajen koyarwa.
To hannu guda waya su ma mazan wasu na ganin daga sun samu wata 'yar masarrafar mai ƙwari gudu suke su bar makarantar Islamiyyar da ƙaton giɓi, saboda wai ɗan abin da suke samu bai taka kara ya karya ba.
Kusan abubuwan gaskiya a buɗe suke, a duba da yanayin ɗawainiyar maza da ta mata da bambanci. Tunda shi namiji ko da yaushe shine kusan wanda ake sa ran ana sa rai ya ba da gudunmawa a ɓangaren danginsa da matarsa idan yana da aure kenan. Ko da ka sami namiji ina gudanar da islamiyu haka ina ba da gudunmawarsa, to da zarar ya samu wani aiki yakan iya ajiye wannan sakamakon ɗawainiya da sauran abubuwa sun hau kansu. Sakamakon su kuma mata yawancin abubuwansu ko kuma ɗawainiyarsu ana ɗan ɗaukan musu ita a gidajensu, to wannan ɗin yana ɗan taimaka musu wajen tafikar da wayansu al'amura nasu, duba da yanayin buƙatun maza da ta mata ɗin.
To ko ba komai dai makarantun Islamiyyun sun taimaka matuƙa sun kuma ba da gudunmawa wajen samarwa da ‘yan matan lada da aikin yi har da su ma mazan gaba ɗaya. Domin dai ko su ma matan za ka tarar waɗanda suke zuwa Islamiyyar suna koyarwa gabanin auren nasu. Sun zarta waɗanda ba sa koyarwar wajen tarbiyya da kulawa da haƙƙin auren idan sun je gidan miji. Ka gari babi kenan, ga tarin ladan Ubangiji dalilin koyarwar addini, ga kuma lada na kuɗi, ga kuma ribar yadda za a zauna lafiya idan an aure. To, amma dai a ɓangare guda mun yi tambaya a Facebook dangane da batun, shin ko me yake sanyawa matan idan sun aure duk da irin tarin gudunmawar da suke bayarwa a gun Islamiyyin suke janyewa? Jakada Ahmad Garzali Yakubu ya leƙa mana shafin.
Za mu fara da ra'ayin Abubakar Hussaini mai kasuwa Fanshekara yake cewa to wai aikin su na gida ma ya ishe su, yayin da Safiya da Mustapha ga yake cewa babban dalilin kuwa Baba Suda wasu mazan ne suke hana matan zuwa islamiyyar domin koyarwar. Abdullahi Wali Zawa ciki ke cewa abin da ke kawo haka shine yawanci wasu mazan da suke auren su ba sa barin su, amma da yawan matan suna so su ci gaba da zuwa, kuma ya kamata maza a dinga barin mata suna zuwa makaranta domin koyarwa. To amma Ɗahir Hussaini Isa gani yayi ai zaman gidan wai yafi komai, yayin da ɗan haru-haru BIP ƙofar ke cewa abin da ke kawo hakan wasu aikin gida, wasu kuma mai gidansu baya yadda su fita domin koyarwa. Yayin da Bin Usman Kano ke cewa to dai wasu mazajen ne suke hana su, wasu kuma yanayin rayuwar aure ce ta kawo hakan. Fatan dai Allah sa mu dace. Yayin da Faruk Umar ke cewa kawai dai ɗawainiya cikin gida ce da kuma rashin lokaci. Musa Yakubu na mai ra'ayin ai sun gaba kuɗi ne ma dai gaba ɗaya shi yasa. Yayin da Abdullahi Adamu Idris ke cewa lokuta da dama wasu mazaje ne suke hana su, amma ina shawartar su don Allah ko sun yi aure su ci gaba da zuwa koyarwar domin Allah shi kaɗai ne zai iya biyan su lada mai tarin yawa. Abu Hafsa ke cewa wasu mazan ne suke hana su saboda hidimar gida. Yayin da Abdulkadir Siriki ke cewa mata suna ba da gudunmuwa a sha'anin karantarwa, amma wasu mazajen ba sa bari su ci gaba da ba da wannan gudunmuwa. Ta yi ba saladan da ke ciki ba ne ko kuma ba su da hangen nesa a kai. Magargare da ra'ayin Amina Hassan Isa take cewa mazajen ne ba sa bari su ci gaba da zuwa. Wasu kenan daga cikin tarin saƙonnin ra'ayoyinku masu sauraro da kuka aiko mana, ina ma dai zaka samu dama ka leƙa shafin da FM Kano a Facebook, aiko da ka ci karo da irin waɗannan saƙonni masu mahimmanci. Sauran ɗinki gare ka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna da Ku kuma za mu ɗan tsayirta mu huta iya haka, amma ba rufewa muka yi ba, za mu dawo daga baya, tunda dai jiki da jini yana son hutu. Marabanmu. To yanzu kuma sai rahoton yadda su ma wasu iyaye mata suke shan fama wajen rainon ciki da goyo, har ma da yadda wasu suke ganin wai akwai bambancin wahala tsakanin rainon ciki da goyon na haihuwar mace da ma kuma rainon ciki da goyon haihuwar ɗa namiji. Jakadiya Ramlat Labaran Tanko ita ce da rahoton.
Rainon ciki al'amari ne da yake matuƙar baiwa mata wahala, duba da irin tarin ɗawainiyar da laulayin da suke tsintar kansu a ciki na yau da gobe. To amma sai dai wasu na ganin cewar rainon cikin ɗa namiji ya fi wahalarwa fiye da na 'ya mace.
Eh to, gaskiya akwai bambanci. Kin ga wasu matan da yawa idan suka samu ciki ba sa tantancewa na mace da namiji. Amma kuma ko a kwanciyar ɗa da yanayin wahalhalunsu da naƙuda ko laulayinsu, gaskiya yana zuwa da bambanci.
A wasu suna cewa cikin ɗa namiji yakan yi tsawo hakan nan ya ɗan yi dogo, na mace kuma za ki ga ya ɗan yi faɗi.
Eh to, gaskiya cikin namiji ya fi wuntsila wuntsila sosai.
Duk da hakan fa, wasu iyayen na ganin bayan ɗawainiyar cikin akwai ɗawainiyar raino wadda ta fi ta cikin, inda suka ce a nan kuma hidimar 'ya mace ta zarce ta ɗa namiji.
A ɗawainiyar namiji da mace, ai a mace ta fi wahala. Namiji kawai in shafa masa mai, in sa masa kayansa, ya fi sauƙi. Amma ya mace ga yari, ga wancan, ga wannan, duk ba irin ɗawainiyar da ba za ka yi wa mace ba. Wahalar mace da ɗawainiyarsa ya fi na namiji. Namiji babu komai, iya ma rigarsa ma ka shafa masa mai shi kenan shi, amma ba kamar mace ba. Kayan kwalliya komai sai ka haɗa ka yi masa.
To ko me jami'an lafiya za su ce akan batun bambancin ɗawainiyar?
Sunana Dr. Mahmud Kawu Magashi daga asibitin Koyarwa na Malam Aminu Kano. A likitance babu bambanci tsakanin cikin mace da cikin namiji, sai dai kawai shi kowane ciki yana iya zuwa da irin nasa al'alar. Watakila wani a ga ya zo da sauƙi, wani a ga ya zo da wani yanayi daban. Amma a sani cewa yawanci da abubuwan da ake gani din abubuwa ne akasari in dai na laulayin ne wanda suke an sanannu ne, an san su kuma suna iya faruwa. Sannan kamar yadda jin ciwo a jikin mutum, wani na iya jure ciwo sosai, wani baya iya jure ciwo sosai. To haka su ma matan da suke ɗauke da cikin, wata tana iya jure yanayi, wata ba ta iya jure yanayi.
To su kuma unguwar zoma irin na gargajiya sun ce kowane ciki da yadda yake zuwa, ko mace ko na namiji, amma haƙiƙanin abin daga Allah ne.
Kawai abin sirri ne na Ubangiji, idan ya fito in gane ko menene, amma ni wallahi yana ciki in gane wannan mace ce ko namiji ne, har ga Allah ban sani ba. Ina karɓa haihuwa sama da 10, amma ni ban taɓa ganewa cewa a'a wannan namiji ne ko mace ba.
To fatan mu dai duk masu juna biyu ko mace ko na namiji Allah ya sauke su lafiya. Ramlat Labaran Tanko, Baba Suda.
To madalla Ramla, Allah ya amsa addu'ar, tunda dai kowa ya yi wa wani shi ma sai kaga Allah ya bashi da sauƙi idan ta zo kan nasa, sannu sannu dai ba hannun zuwa take ba, kamar yau ne kamar yanzu inda rai da rabo sai ka ji an zo barka. To a nan kuma sai mu ce hattara dai al'umma, kowa ya kula ya mai da hankali ya lura da lafiyar idonsa tun yana gani kafin ganin ya ɗauke ya fara neman sanda ko ɗan jagora. Domin dai yau ake ranar ido, wato gani ta duniya, Aisha Tukur Fagan ta duba mana ranar cikin rahoto.
Hukumar kula da lafiya ta duniya WHO ta keɓe ranar Alhamis 12 ga watan Oktoban kowace shekara domin zamowa ranar gani ta duniya don ƙara wayar da kan al'umma kan mahimmancin ido da kuma kula da lafiyar idon. Akalla kimanin mutum miliyan 240 ne ke fama da matsalar ido a duniya, kuma rashin kula da lafiyar idon na iya haifar da matsaloli ko ya nakasar da idon ta hanyar makanta. Hakan ta sa muka ji ta bakin al'umma shin wani mataki suke bi don ganin sun kula da lafiyar idon su.
Ina cin duk wani abu da na san yana ƙara wa ido lafiya, kuma duk wani abin da na zan guje shi, duk wanda na san dai zai lalata min ido. Kin ga kamar yanzu a misali yanayi na sanyi ya zo, so za ka samu kamar glass ka ringa sa saboda ƙura, saboda faɗawar abubuwa cikin ido, kar ka zo ka samu matsala.
Ina avoiding in shiga ƙura da kuma shiga guraren da zai iya cutar mun da ido, kamar irin kallon madubi hakan nan.
Idan rana yayi reflecting nasa duk yana jawo matsalan da zai yi affecting idon. Kuma ina son kallon abun nan green leaves saboda shi ma yana ƙara ƙarfin ido. To duk ina bin wannan matakan don kare abun nan lafiyan idona.
Mun kuma ji ta bakin ma'aikata koya suke kula da lafiyar nasu idan?
To so lallai tabba ina yin amfani da gilas don ina kare ido na saboda haske, saboda shi dama haske yana lalata ido. Ana so dama ka ɗan samu ko gilas ko wasu hanyoyi domin ka ɗan kare lafiyar idonka.
Kamar hasken me kenan yake damun?
Screen ɗin kwamfuta haka da na waya haka na haske haka kamar NEPA da sauransu haka.
Kamar misali ta aikin gini, kaga harka ce ta ƙura da Siminti, to ya kake yi don ganin idonka wannan ƙurar bata shiga ba?
siminti ba.
Baƙin gilas nake sawa.
Ko da yaushe?
A'a, ba ko da yaushe ba, ina cire shi duk sanda na ga damar sa shi zan sa.
Idan ka sa kana jin wani bambanci?
Kawai in na sa shi ina yin kwaba ne in dinga sabgogi na noma.
To ko yaya mata na gida suke kula da lafiyar nasu idon yayin girki?
Idan zan yi girki ina ɗauko murhu ne gurin da yake da haske haka ko kuma gurin da yake a buɗe inda iska za ta dinka fitar da hayakin ba tare da ya taɓa idona ba. Ko kuma haka idan zan fifita nakan juyar da idona baya yadda hayakin ba zai shafi idona ba, in fifita in bar gurin.
Shin kina sa wani abu ne a idonki in kika yi girki ya dame ki ko kuma me kamar irin su magani haka?
Ba na saka saboda gaskiya ina kiyayewa wajen amfani da shi ice kenan. Dama kin san ice shine mai hayaki.
Dr. Sadiq Hassan ƙwararren likita ne da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kuma malami a Jami'ar Bayero ya mana ƙarin haske kan kula da lafiyar idon.
To babban mataki dai shine mutum ya zo asibiti a duba, tunda shi idanu ne wanda yake mai muhimmanci ga ɗan adam, ba kowa ne ya san shi ba sai wanda ya kware a wannan fanni na ido. Kuma ido ɗan abu kaɗan zai taɓa shi zai iya lalacewa gaba ɗaya. So lallai mutum inda ya kamu da matsalar ido ko ya ji wani matsala ko na rashin gani, ka zo asibiti inda ka san zaka samu ƙwararre akan wannan ɓangaren ya ganka.
To wani mataki ya kamata ma'aikata kamar masu aiki da kwamfuta su yi don ganin sun kula da lafiya?
Lallai ya kamata duk wanda wa yake amfani da kwamfuta da daɗewa a rana, lallai ya kamata ya zo asibiti a duba lafiyar idansa, a tabbatar ba shi da matsala. In yana da ita za ta iya zama ta zama kuma ta zama wani iri, wato sanda yake amfani da wannan kwamfuta. Sannan kuma shi kansa amfani da kwamfuta in ya tsawaita a rana shi ma yana da matsala daban da yake kawowa, shine ake kira computer vision syndrome.
To shin hayakin murhu ma yana iya jawo matsala a ido?
Eh, zai iya gaskiya, tunda kin san shi wato hayaki to abu ne wanda yake zuwa a yayin da ice ya ƙone. So ƙone kuma idan nan a kimiyyance yana zuwa da chemicals, kamar misali da wasu particles haka wanda yake za su iya shiga ido, za su iya illa ga ido gaskiya.
To masu iya magana dai suna cewa ido shine rabin mutum. Aisha Tukur Fagam, Baba Suda.
To ya Allah Ubangiji ka ƙare mu da lafiyar idan ka kuma ba mu kariya da mu da shi gaba ɗaya. Za mu je ga Maryam Ahmad Alin Manzo ta kawo mana fannin nan namu na.
Yau ma dai fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne kan wata karin magana da Bahaushe yake yi, wato zare da abawa. Kan wannan dai muka shiga cikin al'umma da wannan tambaya kamar haka. Shin wai ko menene abawar? Ga abin da al'umma ke cewa.
Tashin hankali, abawa, abawa, abawa. Kamar wani ma'ajin zare ne, shine abawa, shine abawa.
Abawa, gaskiya wala ban sani ba.
Me abawa?
Wallahi ban sani ba.
Wato abawa ita ce shine idan an kyautata maka ka nuna an kyauta maka.
Kan dai wannan batun ne muka tuntuɓi Dr. Magaji Ahmad Gaya, malami a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, inda ya warware mana ko me ake nufi da abawar.
Abawa wata auduga ce sarrafaffiya daga auduga ta yin amfani da kaɗi. Abawa tana samuwa ne daga auduga.
Yanzu dakta kenan me bambancin zare da abawa? Akwai bambanci?
Yawwa, akwai bambanci. Wancan zare ne siriri, wannan kuma abawa tana da ɗan kauri.
Wato ita abawa ta fi zare kauri kenan?
Allah ya ma albarka.
Maryam Ahmad Alim Manzo, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu sauke tukunyar da uwar shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.